Idan zai hana ta, ya hana ta ne don bai ta so ta sadar da zumunta, ko kuma zai hana ta ne don tana saba wasu haƙoƙin addini? Idan muka duba asalin kalmar social media, shafofin sadar da zumunta, a ƙa'ida suna ne mai kyau, ma'ana ce mai kyau, kuma tsari ne da idan mutum zai aiki da shi zai taimaka wajen sadar da zumunta, zumuntar ma da za ta iya kai mutum zuwa ga aljanna idan ya kiyaye. Misali zan bayar, akwai waɗanda tun da muka kammala digirin farko ban ƙara gamuwa da su a duniya ba, ban sake jin labarinsu ba, amma dalilin shafukan nan mutum sai je searching sunanka, sai turo maka neman izinin ya zama abokinka a shafin, kamar a Facebook. In ka karɓa, daga nan za ka ga kuna tarayya da juna, duk abin da ya shafe shi ya saka ce kana gani, wanda ya shafe ka saka yana gani. A nan za a maka rasuwa ka saka a ciki ya gani, ya tashi takanas ta garin su ya zo har garin ka ya maka ta'aziyya. Kin ga a nan wurin alkhairi ya ginu dalilin wannan shafuffuka. Kuma shi asalin sadar da zumunta a musulunci fa ba mu mustahabi ba ne, wajibi ne. Wajibi ne a musulunci a sadar da zumunci, wajibi ne. In a waɗannan manufofi ne, malamai suka ce, kamar fatawa ta Sheikh Salmanul Auda, shine cewa bai dace mutum ya hana matarsa ba, bai dace mutum ya hana iyali aiki da shi ba, in dai a nan za ta takaita, musamman idan ta kiyaye dokoki na addini kuma ta takaita aiki da su inda bai cinye lokacinta duka ya kare a wurin ba. Misali, dokokin addini, kar ta karɓi abokanta da wanda haƙƙin addini bai dace abokance ta ba, ta karɓi abokanta da ƙawayenta da suka yi karatu tare, ta karɓi abokanta da yayunta da ƙannanta, ta karɓi abokanta da waɗanda suke ‘yan uwanta na jini da suke da haƙƙin abokanta ko kuma wata mas'uliyya a kanta. Amma bai dace ya karɓa abokin, a'a wane classmate ɗina ne, a'a wane mun taɓa haɗuwa da shi a Heathrow Airport, a'a wane kamar mun gamu da shi a waje kaza, sai zama ta wuce gona da iri. Ga mijinta a nan iya zaune, amma ta shagalta a Facebook ko Twitter ko WhatsApp tana chatting da wasu waɗanda suke mazan wasu matan. Wannan addini bai amince da wannan tsari ba. Amma in dai yan uwanta na jini ne wanda shari'a ta ba su ikon su mu'amalance ta, suna iya zuwa har gidanta su ganta, wannan yayi. Ko kuma wasu wanda daruran aiki ya haɗa su tare, kamar WhatsApp, shine suna da group da suke aiki na ma'aikata, kowa yana ba da shawari, duka wannan babu laifi. Amma a ƙetare wannan iyakar ya kai ta mai da ta zuwa ga wata personal alaƙa da wasu mutanen da addini bai amince ta wannan alaƙar da su ba, to a nan yana wanzar da barna. Shi yasa zuwan social media, saboda mun gagara aiki da shi da dace a duk ƙasashen musulmai a duniya, daga zuwansa zuwa yanzu shikan aure ya karu. Kuma duk inda aka yi shikan aure guda uku a yau a ƙasashen Larabawa, mafiya yawa ɗaya daga cikin guda uku nan dalilin kafofin watsa labarai ne. Saboda me? Saboda abu ne mai kyau, amma mun gagara aiki da shi a hanya da ya dace, muna aiki da shi a mummunan hanyoyin da ba su dace ba. Idan kuma ya zama abubuwa take da sabon Allah, ya gan tana chatting da wani namiji, ko ya kama ta ta yi wata mu'amala da bai dace da wani namiji ba, to a nan saboda barnar da ke ciki, to halal tana iya zama haramun idan tana kai mutum zuwa ga aikata wani haramun, saboda akwai matan da ke wuce gona da iri wajen mu'amala da shi. A nan miji yana da iko, malamai suka ce dogaro da hadisi da yake na Bukhari da Muslim, Allah ya ji kansu, da Annabi sake cewa ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa mas'ulun an ra'iyatihi. Magidanci mai kiwo ne a cikin iyalansa, kuma Allah ta'ala zai tambaye shi akan wannan kiwon da ya bashi. So da haka iyalanmu kiwo aka ba mu, dole mu kula da mai matanmu mai suke yi, ƴaƴanmu mai suke yi. Inda ya dace mu gyara mu gyara, inda ya dace mu saka dokar kar a yi mu hana yi gaba ɗaya. Kuma ba na ba da goyon bayan zama mace tana da kowanne a social media, tana da YouTube station ɗinta, tana WhatsApp, WhatsApp ɗin ma guda biyu ko uku, tana Twitter, tana Facebook, tana Instagram, har tana posting hotunanta ana gani a kuma wuraren ma da bai dace a gani ba, ko irin jama'ar da bai dace su gama wani ɓangaren jikinta ba tana yi. Duk wannan bai dace da addini ba. Ya dace idan mace za ta yi ta ɗauki gane darajar da addini ya mata, ta kama mutuncinta da darajarta, ta kuma riƙe kamalar kanta. Ya zama duk wanda take abokanta da su a shafin, duk wanda ya shiga bata fargaban ya gani, ta san mutane ne, wane wana ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wane kanina ne, uwa ɗaya uba ɗaya, wance ya ta ce mahaifinmu ɗaya, wance kanwa ta ce mahaifinmu ɗaya, wane baffana ne, wane kawuna ne, wane mijina ne, wane classmate ɗina ne, mace ce yar uwata. Waɗannan sun yi. Amma ki je baki san mutane ba, har kuna chatting, kuna communicating, wannan yana kaiwa zuwa ga barna, dole a kiyaye. Wallahu ta'ala a'lam.